بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na Alƙur'ani mai girma, kuma muna kan aya a cikin Suratul Anfal, aya ta 50 ne ko 60? Aya ta 60, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Muna magana akan abin da ya shafi quwwa din tunda muka fara da wasu abubuwa da muka ta faɗi. Za mu ƙarisa yau a cikin abin da ya shafi maganganun da muka fara jiya na magabaci da ya jagoranci Sayyidina Ali, da shawarwari da yake ba wa masu mulki a bayan ƙasa a cikin mafhumus siyasa fil Islam, wato yadda siyasa take a cikin musulunci da kuma abin da ya kamata siyasa ta tsaya a kai. Wani lokaci za ka ga abubuwan kamar suna wato kauce ma direction ɗin da ɗan adam ɗin ma ya shimfiɗa ne akan siyasar. Da suna tafiya watakila akan yadda aka shimfiɗa dokokin ta, watakila da al'umma ba haka suke ba. To balle kuma musulunci yadda yake kallon abubuwa. Kafin mu ci gaba mu faɗi waɗannan abubuwa, akwai tambayoyi. Tambayoyin suna da ɗan dama. Wani ya ce, "Assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, Allah ya karɓa mana ibadunmu. Tambaya ta, shin malam, haka ne akwai sallah wai salatu tasbih? Kuma in ta inganta, yaya ake yin ta?" Akwai salatu tasbih tabbas, ana ta maganganu a kai, sai dai matsalar kawai wasu malamai suna kallon hadisin bai inganta ba, wasu kuma suna kallon ya inganta. Ina jin in ban manta ba, daga cikin masu ganin ya inganta har da Albani, babban ba ƙaramin ba. Akwai albanai da yawa waɗanda yanzu suna ta bayyana. To babban wancan ɗin na asalin, ba waɗannan da suka mannu suka zama idafa, an gane su mudafun ne ilai, to ba su ake magana ba. Idan an yi magana cewa Albani ya inganta hadisi, to da wancan ake, saboda fage da ya buɗe mai yawan gaske a wannan babi da rubuce-rubuce da ya yi. Haka nan mun karanta wannan hadisi a cikin Ɗariƙu Salihin, shi ma kuma yakan yi ƙoƙari ne ya tattace hadisai da suka zamanto ingantattu. Saboda haka a wajen wasu malamai a wancan lokacin da muka karatu mun faɗi abubuwa wanda suke kallon sa bai inganta ba, amma mafiya rinjaye sun tafi akan cewa hadisin ya inganta, kuma suna ganin mashahuriya ce tunda ta taho daga ɗan Abbas, magana ce wanda annabi ya faɗi ta ta falala yadda ake yin ta. Ƙarshe ko shekaran jiya can ma a cikin hanyoyi guda 500 da muke karatu a kansu na shiga aljannar firdausi, ina jin mun kawo. Da za ka koma kan wannan karatun da muka yi, don muna sake shi kullum bayan sallar asuba ake, daga an yi sallame za mu karanta hadisai ko ƙwaya uku ko huɗu. To muna son mu bayyana wa mutane hanyoyin shiga aljannar firdaus. Yau ne ina jin mun tsaya ne akan hanya ta 92, kafin azumin ya ƙare watakila mu cika 100.
Saura 400 za mu bar su sai yadda hali, hanyoyin shiga aljanna. So ina ganin da zai koma wannan maganar zai ga yadda sallah take da kaifiyar yadda yake. Ba mu da lokacin da za mu abin nan ɗin can. Sannan ya ce tambayarsa ta biyu, idan mutum ya yi amfani da wani man gashi don ya sa gashin ya yi laushi ko ya ƙara fitowa, hakan daidai ne ko hakan laifi ne? Sai Allah ya saka da alheri. Harkar gashi, manzo Allah ya ce wanda yake da gashi ya girmama shi, hadisin Abu Dawud gani cewa yayi wannan magana. To kuma akwai hadisin da ya zo yake magana cewa ranar Juma'a ka yi wanka, ka saka kaya masu kyau, har ya yi magana shafa mai da tace kai da gyara gashi da fita sifa mai kyau, duka wannan ba laifi ba ne. Inda kawai ake da saɓani shine ka shafa don ya tsarar, amma ka shafa don ya yi laushi, wannan hadisi ya yi magana a kai. Amma ka shafa don ya ƙaru, akwai masu ɗaukan ka a matsayin kana son canza halittar Allah, ma'ana don ya tsiro. Saboda haka sai ka tsaya akan yadda Allah ya yi ka. Idan kuma ya maka gashin, to babu laifi ka shafa ya yi laushi, kuma rinka taje shi, babu laifi. Wanda ya ce, "Assalamu alaikum malam, tambaya ta malam, wato ciniki muka yi da wasu na ba da kashi 80 cikin 100 na kuɗin kayan. Na ce zan ba da sauran kuɗi bayan kwana 3, sai kuɗin bai samu ba. Sai mahaifina ya ce su yi haƙuri su ba mu wata 3. Bayan wata 3 muka kawo kuɗi, sai suka ce a dole sai mun ƙara kaza, in ba haka to sun fasa. To malam, mai hukuncin wannan ƙarin da suka yi, kuma ya halatta mu ƙara musu ɗin ko bai halatta ba?" Na farko dai wannan warware alkawari ne. Idan abin da ka rubuta haka yake ya tabbata, kuma Allah ya ja hankalin masu irin wannan hali a cikin surat wato Nahl, da Ubangiji yake cewa wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankasa tattakhizuna aymanakum dakhalan bainakum fatazilla qadamun ba'da thubutiha wa tazuqu su'a bima sadattum. Wannan aya tabbas ta zo, majoratin masu tafsiri ma sun tafi akan masu irin wannan hali ne. Allah ya ce kada ku zama kamar wata mahaukaciya a garin Makka. Ita mahaukaciyar tana tuka ta yi kaɗin auduga, ta kaɗa zare sai ya yi ƙarfi, sai ta zama ta tsitsinka shi. To sai Allah ya ce kai ɗan kasuwa kar ka zama kamar mahaukaci irinta, wanda za a yi ciniki da kai a kulla alkawari kuma in an dawo ka saba. Sai Allah ya ce in wannan ɗabi'ar ka ce, fatazilla qadamun ba'da subuti, abinda kake tsammanin zai tabbata za mu zamar da shi, diga-digan ka za su zame daga kan shari'ar Allah. Da yawa malaman tafsiri sun tafi akan masu irin wannan halin na warware ciniki ko na warware alkawari bayan an yi. Kuma kamar yadda muka sani ne, ita wannan al'umma bata damu da Allah ba inda za ta samu kuɗi, bata kuma damu da manzo Allah ba idan za ta samu kuɗi mafiya rinjaye, bata kuma damu da wani bala'i ne zai dawo mata ba idan ta warware alkawari. Ba ta damuwa da wannan, sai lokacin da asara ta faru ko wani abu ya faru sai ka ɗauka kuma wai wata jarrabawa ce daban, alhali laifin da kai ne a baya Allah yanzu yake nuna maka shi. Yasa ce kafafuwa za su zame bayan da sun tabbata. So in kai wasa, jarin ma da kake tsammanin zai zame bayan da an tabbatar da shi, da cin amana da warware alƙawura, duka wannan haramun ne. Don haka a wajen musulunci, tunda an yi ciniki an kulla har an ba da kashi 80 bisa 100, kuma a cikin 80 bisa 100 sun yadda sun ba da damar wata 3, to ba su da dalilin warwarewa.
Da kotun musulunci tana aiki, dole sai sun karɓi wannan kuɗin kuma sai sun dawo da kaya. Amma watakila tun da shiriri ta ce ake ta yi, mai yiwa sarkin kasuwa ma ba zai iya warware wannan matsalar ba. Kamar ma ina jin ba ku da sarkin kasuwa a garin nan. Akwai sarkin kasuwa? Me yake yi to? Ka gaya mana aikin da yake a cikin kasuwa. Aikin sarkin kasuwa shine in an yi irin wannan shirmen ya warware cinikin, ya ce dole wancan cinikin shi za a yi. Shine sarkin kasuwa. Ko kuma idan an maka cinikin dukan hanci ya hana. Farashin abu 1000 ne, don baka sani ba aka sayar maka shi 4000 ko 5000. In ka kai ƙara wajen sarkin kasuwa, zai ce a dawo maka da 3000nka. Wannan shine aikinsa a kasuwa. Sannan kuma ya hana 'yan kasuwa gishi, gauraye mummunan abu da kyakkyawa a rinka sayarwa mutane. Wannan shine aikin sarkin kasuwa. Kuna da shi? To ka ce mun akwai kuma? Na'am? A babu shi. Ni ban yadda ma akwai shi ba. Kuna ne da ciyaman kawai. Dan shi ne wanda kuke da shi, ciyaman kuke da shi. Amma waɗancan abubuwa da ake magana babu su ai. Inda akwai su ai da matsalar kasuwa ba za ta dawo yadda ta dawo yanzu. Saboda musulunci ya san da shi. Yana warware ciniki, yana hana gishi, yana komai. Yanzu waye ake iya hanawa kar ya dawo mummunan abu da kyakkyawa ya sayar? Kai haƙuri kawai, ba ku da shi. Saboda haka a wajen musulunci ba za a mayar ba, za a ba su wannan kuɗin ba, domin kuɗin ƙari ne wanda ba shi da mahalli. An riga an sai da kayan, a ciniki ya riga ya fada, an kulla, an ba da abin nan 80% na kuɗin. To kuma wani ƙari za a maka? Babu wani ƙari da za a maka. A musulunci ba ka da haƙƙin a ƙara ba komai. Yadda aka sai da kayan ɗan haka za ka ba da kaya a baka, a cikata maka sauran kuɗinka. Ba ka da wannan hurumin a wajen Allah. Amma idan a wajen shaidan ne, to watakila kana da rinton da za ka yi, kuma wannan kai da shaidan, amma ka fita daga wajen Allah ka. Shine gaskiyar magana. Wani ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da fatan malam yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin. Malam, muna neman taimako addu'a a gun malam da 'yan uwa musulmai. Muna zaune lafiya da mijina tunda ya ƙara aure hankalinsa baya kanmu da yaranmu. To Allah ya dawo da hankalinsa wajenku, da addu'a ake nema. Allah ya dawo da hankalinsa wajen. Eh, ka san wasu mazajen suna da makyarkyata. Mutum ya samu sabuwar mata sai manta da tsohuwar, kamar dacen ita ba mace bace. Ya ta rudu ga mutum yana sayan balan guda baya saya, in ya fara sayan lemo yana dawa da shi gida da baya yi. Za ka yi bayani wallahi, bar kallo na. Yawa. Ai wasu mutanen malam suna da zalunci malam. Wallahi malam, shi yasa kullum muna nan ana ta shari'a akan wannan. Za a ce kaza da kaza da kaza. Ko kuma ka ga cewa mace da 'ya'yanta huɗu ko biyar ya auro wata wadda ba ta da ɗa ko ɗaya, amma in zai raba kuɗin cefane daidai yake ba. Kayan kwalliya ma idan za a saya, an ba mu wancan ₦5,000, sai a ba mu wannan 5,000. Wanda waɗannan 'ya'ya fudu su kaɗai sun isa su shafe kwalbar basilin a sati guda. Amma ka ba ta 5,000, ba adalci a ciki. Waya ya tsaya ya yi ƙebebe yau har ma kila kiransa ko shi Ahlus sunna ne ko wani haka dai zaka ji. Eh mana da zalunci haka. Wallahi ku gyara, saboda ranar mutuwa kawai ba ka da yadda za ka yi sai ka mutu, kuma wallahi Allah tambayar ka zai, ba baiwa ba ce. Wanda ya ce, assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alkhairi, Allah ya ƙara wa malam imani da nisan kwana, amin.
Malam, mutum ne yana da kuɗi, ya je umra na fari da aikin hajji. Malam, mutum ya ciyar da, ok, malam, mutum ina ganin da ya ciyar da ya tafi zuwa umra, wanne ya fi falala? Don Allah malam, amin bayani, da sha ruwa lafiya. Kaga har da Allah yake haɗa mu, saboda akwai wani abu kila da ya taso masa. Ga fatawar malamai da na rubuta maka na tafi da ita saboda wannan magana. Ni ma ba fatawa ta bace, haka na ciro daga cikin fatawai na ulama. Suka ce fa idza kanat sadaqatul farida, idan sadaka da zaka bayar ta farilla ce, wato zakka ce, wajibi ne sai ka cire ka bayar ka ciyar da ita. Suka ce fa innaha afdalu min al-umra qat'an, ya ce wannan tafi umra, ba a magana ta don wajiba ce. Amma sai suka ce wa idza kanat as-sadaqatu tatawwu, idan sadaka ce ta tadawwi, fal aslu, ya ce abin da yake asali, annal Hajj wal umra afdalu minha, ka tafi umrarka kawai yafi maka, tunda sadakar ta tadawwi ne. Dama yawanci masu son sadaka ne suke kawo tawili, ba wai shari'a ba ce. Haka kawai sai mutum ya zo tsaya ya ce maka gara ka ciyar kai sadaka da sadakar wajiba ce ake wata wannan hukunci. Mutum da zakkarsa ta dukiya ta kuɗi wajibi ya cire, bai cire bai tafi umra, ya haɗa da kuɗin ya tafi umra. To wannan gaskiya cire zakkar shine wajibi. Amma da kuɗinka kana yi wa mutane, ka cire zakka ka yi komai, wancan da ka ba su ba sadaka ba ce? Ba sadaka ce ba, ka riga ka sauke wajibi. Malamai suka ce fal aslu, abin da yake asali shine hajji da umra su ne afdal, su suka fi. Ka yi haƙuri talaka, don ba daɗi za ka ji ba, amma dai dole a gaya maka. Talaka shi ba zai ji daɗin wannan fatawar ba, saboda shi buƙatarsa yanzu a ce a ga ai kawai ka ba su kuɗi ka fasa tafiya umra. Malamai suka ce a'a, malamai ne suke magana ba kai ba, kai yanzu ba ta kai ake ba ko. Sai malaman suka kara suka ce li'annal hajji wal umra, ya ce domin hajji da umra yashtamilani, sun tattaru ne ala infaqil mal, su karan kansu suna ciyar da dukiya ne, sai ka saka kuɗi sannan za ka yi su, don haka akwai ciyar da kuɗi a ciki. Sannan suka ce wa amalin ukhra, akwai wasu ayyuka kuma na daban wadda a cikin sadaka ba a samun su. Suka ce bina tawaf, a umra akwai tawafi, wannan kayi sadaka ba a samun tawafi a ciki, ko ana samu? Amma don son zuciya sai ka fito ka ce wai a baka shi ne yafi ko. Wasa'ayi, ya ce kuma har yanzu a cikin aikin umra akwai sa'ayi wanda babu a cikin wannan. Wazzikir, sannan akwai zikirin Allah. Wassalat, ya ce akwai sallah kuma a cikin umra har yanzu. Wattalbiya, akwai kuma yin talbiya, labbaik Allahumma labbaik, duk a cikin umra ne ake samun waɗannan. Amma sadakar tadawwi ana samun waɗannan? Kai magana mana. Ba a samu. To ta za a yi ka ɗauko wancan bayan ya kashe kuɗi ya tafi, kuma ka goge waɗannan ayyukan duka ka cewa wancan aikin ya fi wannan? Ka yi ma Allah adalci ne? Ba ka yi ba. Inama dai kawai in shawara ce ake nema, sai mu ce ka je umra kuma ka ciyar. Wannan shawara ce. Daga cikin abin da za ka tafi na guzuri, kana iya cire wani abu ka ba wasu mutane, amma dai kada wasu talakawa kuma su fito maka su ce wai umrarka wani, dan na sha jin wasu na magana, ya tafi ya bar umra a nan. Wa ya gaya maka umra a nan Gombe take? Wai ya tafi ya bar umra. Hukunci ne fa kawai na san rai na bakin titi, na wajen inda ake shan shayi da Indomie, a wannan guraren ake irin wannan fatawar, ba ma ba a babin malanta ba. Kuma ita ma ta san zuciya ce. Wannan da yake wannan maganar, shi in ya samu kuɗi ko magana ba zai yi mutane ba, tafiya zai. Kaga ba adalci a ciki. Kana yi ma wani hukunci wanda kai ba za ka yi ma kanka ba saboda son zuciya.
Waye mai kiɗa ko? To sannan suka ce banda wannan, sai suka kawo wasu mutane masu larura, suka ce idan waɗanda za ka ba su abinci wato ba su da gida, ba su da wurin zama, ba su da abin da za su ci, a kan titi suke, kaji ba, duk ba yadda za su yi, yunwa za ta kashe su, to idan ka ciyar da su wannan ya fi umra. To amma yanzu masu maganan nan su irin wannan buƙatar suke da ita? To ka gani ba lalle ba ne irin wannan buƙatar ta zama haka. So sai in ka zo magana sai ka yi adalci ma kowane ɓangare, domin wani lokacin shi wani lokaci talauci mai talauci yana hana shi yin adalci akan wanda ya fi shi. Wani lokaci haka yake faruwa. Wani lokacin kuma shi kuma mai kuɗi rowarsa da ƙin taimakonsa shi yake jawo masa irin waɗancan maganganu a wajen waɗanda ba su da shi. Su kaga kenan duka ba a tsaya a kan matsayar da ake da buƙata ta adalci ba. To da shi mai hali ai kamar Allah ya bashi zukatan mutane ne, zai iya riƙe su. Domin wani fa abin da za ka bashi ɗan kaɗan ne, ya dinga ya zabga maka addu'a kenan. To amma sai ka ga babu. Saboda haka idan an samu irin mabukata waɗannan, wani za ka samu yanzu misali da shi da iyalansa an kore shi a gidan haya, kuma cikin abin da za ka raba biyu watakila ya ishe ka abin da za ka ci a umra, in ka bashi rabi watakila zai iya samun gidan haya. To kaga wannan ya fi cancantar ka bashi, saboda za a rufa masa asiri, za a rufa ma iyalansa, za a rufa masa. Ba sani ba ko an gane. Su malamai suna da wato sun biyo babin da ya kamata su haɗa duka ɓangarorin guda biyu. Al'asulu suka ce akwai ayyukan da ba a samun su a sadaka ta taɗawuyi, amma ana samun su a umra. Kamar da haka daga ƙarshe suka ce buƙatar mabuƙaci wacce ta buƙatar da shi har ya rasa abinci, ya rasa abin sha, ya rasa gurin zama, to irin wannan mutumin in dai ka same shi cikin guzurinka ya kamata ka ba shi wani abu don ya wadata. Na za mu ci gaba ko da maganganun wasu bayan Allah da yadda suke kallon mafhumus siyasa fil Islam. Karanta mana wa a'iddu lahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Mun ji tabaraka wa ta'ala ya ce wa iddu lahum mastata'tum, ku yi tanadi gare su gwargwadon hali, wato na ƙarfi. Mun yi bayani akan ƙarfin nan ko, kuma muna kan bayani har muka zo akan a wannan zamani menene abin da al'umma take buƙata na ƙarfinta a wannan lokacin. Mun yi magana tana da buƙatar ƙarfi na siyasa, saboda siyasar ita ce take garawa a irin wannan zamani. Har ma ana ganin mulkin soja kamar tsohon yayi ne ko? Kuma ya ishe mu ma cewa rigingimun da aka yi ta yi akan mutanen Nijar kwanan baya, yanzu wutar ta ɗan rafa ko? Wani har ya fito ya ɗan ba su notice, shi ba ƙasarsu ba ne, ba ɗan garin ba ne, ba komai ba. A Najeriya ma in kana bin layin masallaci watakila ba za ka same shi ba, ko in ka je layin mahaddatan Alƙur'ani baya nan, ko manya-manyan 'yan kasuwa, Duk ba za ka same shi ba, amma dai in ka zagaya layin maroƙa da mawaƙa za a iya samun sa. Amma wai shi yake ba mu wata ƙasa umarni, ya ba da kwanaki. Wai abun ma da mamaki wallahi malam. Ka ga mutum kawai kai ba komai ba, saboda kawai wasu sun ɗaure maka gindi, kuma kai ta jawo mana zagi, ana ta zagin mu. Dan 'yan Najeriya sun sha zagi akan waje, kuma wallahi duk sanadin sa shi ta zagi aka ta zagin mu. Da yake a can ɗin ma akwai wasu masu kama da shi, su ma sai su aiko da zagi, nan ma sai a aika da zagi, da limamai da 'yan kasuwa da mutanen gwamnati da duk an sha zagi. Amma akwai alamar karambani, ba ƙasar ko ba kawai ba ka ba da notice, in ba ka da wani ɗaurin gindi ba ka isa da wannan magana ba. Ka gani, duk rukunan wauta fa ka tara su, duk rukunan inda na wawaye ne, in an duba za a ga kana da su. To amma duk da haka kana magana ko duk rukuni na wauta ka tara shi, ko ka zo ka ta jawa mutane zagi, kuma aka kasa hana shi, ba wanda ya yi masa magana cikin masu mulki. To mulkin soja kamar ya zama tsohon mai tsohon yayi ko? To saboda kenan haka yanzu al'umma tana buƙatar samun ƙarfi dangane da ɓangaren sha'anin siyasa, kamar yadda muke magana a jiya. Daga cikin bayin Allah magabata waɗanda suke sun yi siyasar mulki da addini da komai, su ne waɗancan khulafa'u da muka yi magana, wanda ana cewa lokacin Abubakar da Umar da kuma lokacin Sayyidina Ali ne ake fi ganin kamar siyasa ta ɗan fara shigowa ciki. Amma dai shi lafazin siyasa lafazi ne na Larabci, ba lafazi ne na wato na Turanci ba. Saboda haka kenan za a iya ganin cewa asalin wato daga lafazin Larabci ne, har ma lafazin ya iya fitowa a cikin hadisin manzo Allah, amma lafazinsa a larabcinsa haka bai fito a cikin Alkur'ani ba. Amma dai nan gaba kaɗan in mun samu lokaci za mu ba da wasu ayoyi da dama waɗanda suke ishara zuwa ga wannan al'amari, domin duk abin da aka ce maka zai mulki al'umma, to bai kamata al'umman ta wasa da shi ba. Misali, yanzu siyasa ita take kula da wurin tsaron mutane, ma'aikatar tsaro tana ƙarƙashin ta ko ma'aikata ta kuɗi tana ƙarƙashin wannan siyasa, siyasa ne take jagoranci a gurin. Ma'aikatar ilimi amma za ka samu siyasa ce take jagoranci a wannan gurin. To ma'aikata da yawa waɗanda suke sun shafi wannan gurin, siyasa ce take ruling ɗinsu a yanzu. Tunda duk waɗannan ma'aikatu da muka ambata, za ka samu ɗan siyasar da ya zo a kan siyasa, ya hau gwamnati da siyasa, waɗannan abubuwa duk umarninsu suke jira. Haka ne? To daga lokacin kuma da ya zamanto waɗannan gurare, wurin arzikinku, wurin lafiyarku, wurin iliminku, wurin tsaronku, duk ya fada hannun mutanen da ba su da kirki, ba su da kishi, to kun shiga uku. Kuma kyawun kuɗinku ya zamanto a hannun waɗanda suke masu amana, domin su isar muku da kuɗinku inda amana take. Kyawun tsaronku ya kasance a hannun waɗanda suka san girman jininku da mutuncinku da darajar rayukanku, to nan ne za ku tsira. An gane ko? Kyawun gurin da yake kula da zai ba da ilimi da tarbiyya, a ce masana ne waɗanda suka san ilimi, suka san tarbiyya, suka san halayya, suka san nagartattun abubuwa, su ne ya shiga hannunsu. To kaga kenan idan aka samu waɗannan, to kun samu kyakkyawan ginshiki. Wannan shine ƙarfi da muke da magana a kansa a ce an samu. Idan ka ji abin da magabata suke faɗi, za ka tabbatar da cewa su a manufofin siyasarsu da suka wadda ta wuce, babu shakka waɗannan abubuwan duka suna tabbatuwa a cikin yadda ake gudanar da mulki. Amma a yanzu ne abubuwan suka zamanto ba haka ba. Bayan jiya mun tsaya ya yi magana a kan Wanda yake jibintar al'amarin mutane ya ji tsoron mutanen da yake jibintar, kada ya cuce su, ya musu dukkan abin da ya kamata, domin wanda yake jibintansa shi kuma a sama da shi shine Allah, to ya fi ƙarfinsa. Bayan ya gama wannan wasiyar, sai sake rubuta ma wadda suke mulki din a kai a matsayin shi shugaban ƙasa da yana ba da umarni zuwa ga gwamnoni. Ya ce sun mastausi bittija, sannan sai ya wasiya da harkar kasuwanci. Saboda harkar kasuwanci, ta wannan hanyar kuma gwamnati za ta iya samun rabano ko haraji za mu iya cewa haka ne. To sai ya wasiya ta wannan gurin, ya ce ka kula da harkar 'yan kasuwa, wa zawi suna'at, da ma'abota sana'o'i, kaga kamfanoni kenan waɗanda suke sana'anta wasu abubuwa. Ya ce wa ausa bihim khairan, ka rinka musu wasiya da su yi alheri. Saboda idan 'yan kasuwa za su yi alheri, kamfanoni za su yi alheri, to talakawa za su samu sanyi da sauƙi a cikin rayuwa. Abin da yake damun mu yanzu shine za ka ga ko da kamar yadda mai tambaya ya wannan tambaya, za ka ga cewa da yawa masu kasuwanci, masu kuɗin gaske na kasuwa, ba su cika damuwa da harkar talakawa ba, illa talakawan abin da aka fi damuwa da su shine su musu aiki a ƙarƙashinsu, su mai da su kamar bayi, su biya su lokacin da ba sa buƙatar su, su kore su. Kaga kamar babu tausayawa kenan. Yanzu za ka iya samun wani yaro ya yi shekara 10 a ƙarƙashinsa, da shi aka tara masa kuɗin duka gaba ɗaya, amma har yanzu yaron bai yi aure ba ko bai iya mallakan wani abu ba, kuma babu wani abu takamamme a wannan shekarun da ya iya ba ma wannan yaron. Yaron kuma ya ƙare rayuwarsa duka a wannan gurin. Idan da yau zai faɗi ya mutu, to 'ya'yan wannan mutumin sun cire wannan yaron daga cikin magada, dama baya ciki a wajen Allah ma, ba mai gado ba ne. To amma rayuwarsa ta ƙare akan me? Ta ƙare a bilin bituwa ko? Kaga irin wannan yana faruwa. Yanzu in ka shiga cikin kasuwannin mun nan, duk haka zaka ta samu yara ana bautar da su, kai ne Onitsha, kai ne Lagos, kai ne ina ne, duk kana nema wa mai gidanka kaya da sauransu, amma ba shi da wani takamammen tanadi. Kai ko wasiya bai taɓa rubutawa ba, in ya mutu a baka wani abu, bai rubutawa. Wahala ce kawai, ba wani tsari takamamme. Shi yasa ya ce waɗannan kai musu wasici da alheri, su yi alheri. Ya ce wa'alam, ka sani, ma'a zalika, tare da haka, anna fi kathirin minhum, da yawa daga cikin irin waɗannan mutane, dayyiqan, suna da ƙuncin rai, ma'ana zuciyarsu ba buɗaɗɗiya ba ce wajen su taimaki wasu mutane. Yau idan da kuɗi da ake da shi a ƙasa, wasu mutane sun kakkafa kamfanoni, da talaucin da ake ciki ba haka yi lamarin yake ba. Wani dama ya samu a gwamnatance, ya yi kuɗin sun wuce na fitar hankali, amma sai ya je ƙasar Dubai ko Amerika sai ya sai gida, kuma ya rinka biya ma gidan haraji, kuma ba matarsa ba ɗansa a gidan. Wannan in ka ce masa wawa, ina ga kamar baka yi, tare da cewa kuma watakila ko darakta ne ko minista shi yake directive, amma har yanzu bai san al'ummarsa ba, kuma bai san yadda zai iya taimaka mata ba. Na je Saudiya shekara 3 ko 4 nan baya, muka haɗu da wani mazaunin can, amma ɗan Najeriya ne. Ya ce da lauyoyi da komai yanzu ana ta rigima akan wani gida da wani mutum ya saya a Dubai. Shi da kansa an je da shi, ana ta rikici akan yaya za a yi 'ya'yansa su mallake a dawo musu da gidan. Babu, ya ce har yanzu kuma babu wata alamar nasara, yana gaya mu. Ya ce kuma kuɗin gidan, malam, idan ka ji kuɗin ba na wasa ba ne. Kuma mutumin Najeriya da ya tashi ya je can, shi bai zauna a can ba, 'ya'yansa ba su zauna ba. Kuma yanzu 'ya'yan sun ga takardar ma suna son gidan ya zama nasu ne tukuna, hukumar su tana rigima a can. To har yaushe irin wannan? Kuma muna da su da yawa fa irin waɗannan mahaukatan. Ku yi haƙuri.
Wallahi ku yi haƙuri, irin waɗannan suna nan da yawa. Yau da a ce wannan kamfani ya zo ya buga, wallahi ko kamfani na tatsar mangwaro nan, in ka kama hanyar wajen su basir kan nan, mangwaro yana nuna yana ta zuba a banza. A kafa wani kamfani mana, ko shine wanda za a rinka sarrafa mangwaron a gwangwani da sauransu. Mutum nawa zai ɗauka aiki? Nawa za su amfana da shi? Nawa za su ci daga arzikin? Amma babu. Kuma galibi wani lokacin za ka samu wannan ba wai wanda ya kasuwanci ne ya samu kuɗi ya shiga kasuwar ƙauye ya yi wane ne shi ya tattara wannan kuɗin ya je wannan aikin. Galibi waɗannan 'yan bokon ne masu hankalin hankaka kenan. Eh, ka yi haƙuri, wallahi magana ce ta zo kawai baya da zan yi, kuma sai na faɗa a matsayina wanda kake gaya mun gardi. So gardi ne yake magana, karka damu. Ko ba a gane ba? A wai gara ma in gaya maka dan ka ji daɗin faɗa. Kawai an samu wani gardi ya zo yana gaya mana maganganun da ba su kenan ba. Wannan halin ya saka abin nan ya zamanto ba abin da yake amfanarwa. Shi yasa ya ce wasu su kai musu wasiya saboda sun kasance dayyiqan, suna da kunci, abin da Allah ya ba su ba sa iya sake shi a amfani da shi. Kuma matsalar in za su sake shi shine za su sake shi a matsayin fahishan. Kaji wata magana kuma, ya ce abin da ba shi da amfani kuma za su iya kashe dukiya. Ga islamiyya a angon, ga marayu a angon, ga wasu mabukata suna buƙatar magani, ga komai, amma ka sai kofi ka ce wai na bol ne. Ga wani wanda in ka tusa masa farin ciki aljanna za ka tafi. Ba yi da lafiya ne kawai ka sa ka biya kuɗi a yi masa tiyata, ba za ka iya yi ba. Amma yanzu wannan tunda za a zo a yi tsiraici, a yi ihu, a buga kafa, a yi komai, a rasa sallah. In an zo buɗe taron ba mai yi ma annabi salati, in an tashi ba mai yin fatiha. Yanzu anan za ka zo ka saka kuɗi. Kuna ganin akwai hankali a ciki? Ya ce to ka yi musu wasiya da alheri. Ƙabihan, kuma suna da mummunan hali. Wani lokacin ma ya ce wahtikaran, kuɗin a madadin su baza shi a yi amfani da shi, sai su sai kaya su ajiye. Shi ne wahtikaran. Ya ce duk suna yi. Yana gaya ma gwamnansa ne fa, ka yi musu nasiha fa. Ka duba yadda yake shiryar da abubuwa ba. Ya ce ka musu nasiha. Wani lokaci hatta abincin mutane suke sayewa sai su ajiye. Ana yi ko? Na to wata hakkuman fi bayyi'at, yace wani lokacin kuma hatta a cinikinsu suna nuna wani abu na fin ƙarfi. Idan kai ciniki da su, to wani abu ya zo ya faru, za a nuna maka ƙarfi na mulkin. Yanzu kamar yadda waɗancan suka nuna mana, aka nuna mana tambaya, an ba da 80% na kuɗin, amma yanzu sun ce sun fasa. Ƙarfi ake son a nuna na kawai su masu arziki ne, kuma bayi da kuɗin da zai cika tashi, yasa aka bi shi bashi. Don haka bari a nuna masa ƙarfin dukiya, kana son sai ka ƙara mana kaza. A wannan ƙasar ne fa za ka ga mutum shagonsa sama da miliyan 10 na kaya yana saye, yana sayarwa, yana cin riba, amma wallahi zai yi dodorido kuma ya rantse akan mai cinikin 1,000, ya masa ƙarya kuma don ya karɓi wannan 1,000. Wani irin mutum ne? Wani irin ƙaramar zuciya kake da ita baka iya tausayi? Wannan duk yana faruwa. Wa zalika babun mudarra, ma da yace wannan babin fa na cutaswa ne idan suka ɗauki wancan hali lil amma. Wa aibun, yace kuma laifi ne su ɗan kasuwan, kai ka bar su suna yin wannan cutar da al'umma ne. Sannan zai ce wa aibun alal wilat, yace mu kuma gwamnati idan muka bar su suna yin wannan aibi ne mu kuma akan mu, saboda haka dole sai mun hana su. Kun ga amfanin siyasar kenan yanzu anan yadda ta fito. Duk waɗancan abubuwa da za a cutar da talaka, ya ce idan ka bar su ba yi musu komai ba, za su cutar da talaka. Sannan aibin kuma zai dawo kan gwamnati ne a wajenmu. Saboda haka ka tara su kai musu nasiha su daina wannan aikin. Ina jin da kun fahimci maganar ko? Ta ya ce famna'a min al-ihtikar, ka hana su daga sai kayan mutane su ɓoye don su samu kuɗi, sannan mutane su ji wahala. Fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama mana'a minhu, Domin manzan Allah ya hana irin wannan aikin. To kaga ɗan siyasa yana quoting ɗin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen ayi adalci. Yaushe za ku samu irin wannan? Na ba kuma bani magana ba, ina ganin yaushe za ku samu irin wannan wanda zai zo ya tsaya a siyasance yana jawo hadisan manzan Allah, yana hana su zalunci su karan kansu wanda suke mulkin, yana son kuma a yi adalci, hatta gwamnoninsa da suke mulki yana nuna musu adalci, su yi adalci. Yaushe za ku samu irin wannan? Wal yakun al bai'u bai'an samha, ya ce ka gaya musu ciniki fa ya zama ciniki na sauƙi ne, ba na matsa ma al'umma ba. In ka ci riba yar kaɗan, ka yi haƙuri. Duk wannan kuma siyasa za ta iya yin wannan ba inda za a tsaya. Ko kuna ganin ba za a yi ba? A yanzu ba da ƙarfi, da ƙarfin tsiya ake neman dole sai ka biya haraji akan wasu abubuwa ba ko? To idan hankalinsu ya dawo kan cewa a yi sauƙi ma al'umma, ai an samu cin nasara. Don yanzu da tila za su tilasta maka ko ce wal yakun al bai'u bai'an samha, ya ce ya kasance ciniki da za a yi ciniki ne na sauƙi, na rangwanta ma al'umma, bi mawazin adil, da ma'auni na adalci, an gane, wasi'arun, da kuma farashi, farashi da zai zamanto mai sauƙi wanda zai rangwanta min alba'i wal mubta, daga mai saye da mai sayarwa, a sama musu farashi wanda zai zama mai sauƙi. Tunda ai ga kamfanoni ana magana da su, su ma su sauƙaƙa, masu siya su zo su sayar, su ma su sauƙaƙa, waɗanda za su siya su ma su kai wani gu su sauƙaƙa. Al'umma za ta samu mai, za ta samu sauƙi. Ya ce faman ƙarafa wato ihkara, wanda ya ce sai ya sai kaya ya ɓoye, sai ya yi tsada ya fito ya sayar wa mutane, to kar ka yadda wannan ya rinka faruwa a ƙarƙashin gwamnatinka. Yana gaya ma gwamnan shi ne haka. Duk wanda ka san yana yin wannan, na hika iyaku, ya ce na hane ka, maza maza ka yi ƙoƙari ka hana masu irin wannan aikin. An gane? Ya ce idan ya ƙi hannuwa, fanakala bihi, ka hukunta shi da wata azaba wanda duk masu yin irinsa za su gane akwai wa'azi a ciki. Ka ji magana ku yadda ta ƙare. Na farko ya fara da cewa a musu nasiha. Yanzu da Allah jama'a, inda za mu samu irin waɗannan mutanen, ai za a samu sauƙi a cikin al'umma. Ya ce ka yi musu wa'azi. Wanda ya taurare saboda yana ganin kuɗinsa ne, bari sai ya cutar da al'umma, ya aikata wannan abin ɗin, to fanakil, ka yi masa wata azaba a ban lura, ko a fasa kayan a sayar. Domin a cikin fuka akwai masu wannan ra'ayi, duk abin da ka ajiye shi don ka cutar da mutane, don ka cutar da mutane, ko mutanen sun zaƙu sun zaƙu kaƙi, to hukuma ta shiga ta karɓi makullin, ta buɗe, ta sayar akan farashi mai sauƙi, ta tattara kuɗinka ta baka. Ha ko dabbobi ka sake suna yi mutane barna, in an ce ka ɗaure ka ki ɗaurewa, to hukuma ta kama ta sayar da su ta ba kuɗinka. In ka sake kuma su kulle ka, saboda an lura cewa kai azzalumi ne. Wato dole kenan al'umma ta sauko ta samu sauƙi ko? Sai ya ce wa aqibatan, kai masa uquba fi ghairi israfin, amma kada a wuce iyaka wajen yi masa uquba. Nan kuma baya son shi ma a kai matsayin da za a cutar da shi. Amma in ya dan ji a gidansa, alhaji ne haka, yana da yar abin nan, yan motocinsa, yana kallon kamar ya fi ƙarfin hukuma, hukuma haka an ce ya fitar yaƙi, an ce ya azabtar da mutane, to shikenan sai a dan kama shi a masa kamar bulala guda 10. Allah kuwa, sai bulala kamar guda 10, sai a sako shi a ce to ya za ka sayar koya? Bai ce zai sayar. Malamai sun tafi akwai ta'azibul mujrim, yana da babi guda malamai suke babin azabtar da mai laifi. Ana yi a musulunci ma ana yi.
Musamman idan fajircin mutum ya bayyana, fajiri ne, kowa ya san shi dan bala'i ne, to za a iya masa wani abu wadda zai ja hankalinsa don ya san cewa fa wato akwai hukuma. Ya ce summallahu summallah, na haɗa ka da Allah da Allah, fi tabaqati sufla min alladhina la hilata lahum. Ina haɗa ka da Allah gwamna, ina haɗa ka da Allah gwamna, Sayyidina Ali yake wannan magana, ina haɗa ka da Allah ka yi kula da tabaqati sufla, mataki na ƙasƙantattu 'yan ƙasa-ƙasa can, waɗanda allazina la hilata lahum, waɗanda ba su da wata dabara. Talaka kenan, wata dabara yake da ita? In ana so ya kasuwa bai da jari, ko gidan da zai zauna ma watakila matsala ce. La hilata lahum. Ina haɗa ka da Allah, wannan ɗabakar, wannan matakin, wannan group ɗin, ka kula da su, ka tsaya ka yi kula da su. Ya ce minar masakin, daga miskinai, wal muhtajin, da mabukata, wa ahlul bu'si zamani, da waɗanda suka zamanto zamani ko lokaci ko yanayi ya kuntata musu. An gane? Ya ce fa inna fi hadhihi tabaqa, ya ce a cikin irin waɗannan mutanen akwai mu'tar, mabukacin gaske. Wa hafazillah, ya ce ka kiyayi Allah, mastahfazaka fihim, irin yadda Allah ya kiyaye ka ya dora ka mulki a kansu, ka kiyayi Allah, in ka zalunce su za a kama ka. Wannan fa jawabin ana yi wa gwamna ne ya je ya san yadda zai da al'umma. To kuma shugaba ne yake wannan magana, ka san akwai me, dole akwai tausayin al'umma. Ya ce waje Allahun qisman, ka sanya wani yanki a gare su, a fitar da dukiya wani kaso mai kaurin gaske, min baiti malika, daga cikin baitul malinka da ake tara kuɗi, ka cire musu wani ɓangare irin waɗannan talakawa a rinka ba su. An gane? To kun ga kenan yanzu ya fitar da wani kaso kuma ya dan a taimaka masu talakawa. Fa inna ha'ula'i, ya ce domin su waɗannan bainar ra'iyyati, tsakanin waɗanda ake kiwo, talakawan ƙasa, ahwaju ila al-insaf min ghairihi, waɗannan su ne suka fi buƙatuwar a yi musu adalci, a ba da daidaito a kansu sama da wanda ba su ba. An gane? Mawadaci da yake da wadata yana da abin yi, amma talakan talaka wadda ba shi da komai, shi ya fi kamata a ce an gyara masa asibiti, iliminsa ya zama kyauta, ko a rayuwa ta zama da sauƙi, 'yan kasuwa, kamfanoni su zama suna sayar da kaya da sauƙi, saboda su ne ahwaj, su suka fi kowa buƙata. Sannan kuma su ne aksarun nas, duk ƙasar da ka shiga su suka fi yawa. Haka ne ko ba haka ba? Su suka fi yawa. Inna istiqra'in nususul islamiyya allati awradnaha, kissoshi ko nassoshi na musulunci waɗanda suka gabata, wato suna nuna haka. Misali yanzu kamar yadda Allah ya magana da Annabi Dawud, ya ce ya Dawud, inna ja'alnaka khalifatan fil ard, mun ka sanya ka khalifa a bayan ƙasa, fa hukum bainan nas bil haqqi wala tushdid, kai hukunci da gaskiya a tsakanin mutane, kada ka bi son zuciya. Su kaga kenan mahukunta su ake son su zamanto suna da wannan. Zalika li annaha tashmilu idaratul jihad ad-dawla, ya ce domin wannan kaso na ɓangare da za a kyautata ma talaka shine ɓangaren da yake tattaruwa ya ba da sauƙin gudanar da gwamnati. Shi ya fi sauƙi wajen ba da sauƙin gudanar da gwamnati. Kuma ka lura yanzu talaka shi me yake ne, baya buƙatar wata jeep ko wani ɗan sanda ya riƙa mata wasu jiniya ko wani abu daban. Amma yanzu duk gwamnan da zai tsaya a jihar sa misali ya ce lafiya free, harkar lafiya in ka zo asibiti free, Kyauta za a ma. Harkar karatun ɗanka free, ba sai an biya ba. Maganar ruwan sha free za ka samu. Maganar hanyoyi, ai waɗannan su ne manya-manyan bukatu. A ce dukkansu ka same su, to ai ba ta zarce ba. Ina jin in ma ta mutu ne dai a je aiki, sauran kai za ka nema ma kanka. To amma kullum tun wancan lokaci na 16, yanzu su ma wannan suna neman 16 ko 16 da 16, har yanzu 30 da wani abu kenan ba. Amma har yanzu ana maka maganar gyaran hanya, har yanzu kuma ana maganar ruwan sha. Wannan wani irin ruwa ne da ya ƙi samuwa har yanzu? Kuma watakila wata 16 ba ta sake zuwa, in wani zai zo shi ma wannan kamfen ɗin zai zo ya maka. Ilimi ya gagara gyaruwa, ruwan sha ya gagara samuwa, wutar lantarki ta gagara, lafiya ba kuri ba ce, sai kayayyaki kati za ka ga likita. Asibitocin ma an talautar da su, su ma dole su ƙirƙiri hanyoyi da za su rinka samun kuɗin shiga saboda wasu abubuwa. Yanzu irin na asibiti in ka ajiye shi kawai, tankin ruwa nawa zai ci a wuni na banɗakai? To idan gwamnati ta ƙi ta ba da kuɗi, ya za a iya tafiyar da shi? Kaga dole su ƙirƙiri wani abu ai a ce maka akwai kuɗin follow up. Dole shi ma follow up din yake, ko ba ka bane? Kuma duk wannan illar gwamnati ne ta ƙi. Wallahi idan za su yi, za su yi, suna da kuɗin da za a yi waɗannan abubuwa. Mu ba talakawa ba ne, kawai an rena mana wayo ne aka sace kuɗin kuma ake mana dodorido. So saboda haka dole yake cewa waɗannan abubuwa su ne suke ba da fin ƙarfi da sauƙaƙe gudanar da harkar gwamnati idan da za a yi waɗannan abubuwa. Wa qiyamul hakimu biwajibihi. Lokaci yana ana cewa tsayuwar mai hukunci shine shugaban ƙasa ko gwamna ya tsaya da adalci da wajibinsa. Ni ban taɓa ganin wato ƙasa da ake a ce mutane suna ƙaunarka har sun yi boris da mashinansu, wasu sun kakkarye saboda ka ci zaɓe, amma ka ka ta gana musu azaba. Ni ban taɓa ganin dabbar mutum irin wannan ba wallahi, tsakani da Allah malam. Mutane talakawa nan fa har boris suke da mashin, ko ba mai gyara musu. Wai ana murna ne, wani ya karye, wani ya faɗi, wani ya yi wane ne, duk akan ka saboda kawai ka ci zaɓe. Yanzu waɗannan mutanen ba su cancanci ka ji tausayin su ba, amma ka zo ka rinka gana musu azaba, kana gasa musu aya a hannu, kuma da sallarka da komai. Wace irin zuciya ce da ba ta da tausayi haka? Ka dubi yadda aka yi layi, aka sha rana, ana jefa maka ƙuri'a. To da ka cin ma kawai wai wasu, wani ya je ya saka wata riga, wani ya je ya ɗaura mashin ɗinsa, wani ya zo in ta zo da tsautsayi lahira zai wuce. Yadda ake wasa da mashin, duk kuma a kanka, duk a kanka saboda ka ci zaɓe. Amma mai wannan boris ɗin yanzu in Allah ya taimake shi ma ya shiga jami'a, yanzu yana ɗanɗana kuɗarsa da kuɗin jami'a. Amma kai ko baka yi halin kirki ba wallahi, ba sai mun gaya maka ba, wallahi baka yi halin kirki ba. Wanda dai wannan kaga wani malam ya sake mashin ɗin ba, ya tashi ya tsaya haka, mashin ɗin da yake gudu kawai da shi, Allahu a'lam. Wallahi malam sai yadda Allah ya, idan da zai kauce ya kwanta ya raɗu shikenan watakila mutuwa, ko ba haka ba? Amma a ce wannan bawan Allah da ya irin wannan aiki saboda ka ci zaɓe, saboda fa ka ci zaɓe yake wannan murnar, yake boris, yake komai. Amma yau kai da shi ba zai iya ganin ka ba, ba zai iya ganin ka ba, ba zai iya zuwa inda kake ba, ba zai iya magana ka saurare shi ba, ba zai iya cewa baya son abu kuma ka ce eh to tunda talakawan nan ba sa so a bari, ba za ka yi ba. Sun yi boris, sun faɗi, sun yi wane ne, sun yi komai, amma duk da haka ba za ka iya kyautata musu ba. Kai, amma na ganin ka zama babba na kotaro.
Wallahi, kun san babba na ƙotalo? Shi babba na ƙotalo, lokacin muna tsangaya, yadda yake, saboda ku gane babba na ƙotalo, lokacin muna tsangaya, akwai kotso, akwai ƙolo. Lokaci yayi to ko yayi dai sai na faɗa yawa, tunda dai lokacin ba na mutuwa ba ne. Yawa, akwai kotso, akwai almajiri, akwai kolo, akwai gardi, akwai cicibiri, akwai wane da duka akwai su. To idan Allah ya sa in an yi noma muka dawo, aka zo aka gasa rogo, doya, rogo kenan ba doya ba, za a ci, ko an ɗebo gyaɗa, an taso daga fakar gyaɗa, an zo an gasa. Eh, akwai jana'iza, amma sai na ƙarisa. Idan aka yi wannan abu, aka kakkasa, in adadin gugu 10 ne, sai ya kashi wajen 15, ya kasa abin kazan 15, ɗauki ɗaya, sai ya ɗauka. In ka ɗauka, sai ya sake ɗaukan wannan. In ka ɗauka kai ma, sai ya ɗauki wannan. Da haka kashi shidan nan za su koma gurinsa, ku ne da kashi ɗaya. Shi ne babba na ƙotalo. To idan kun lura yanzu, kuɗin ƙasar ma kusan haka ake mana, babba na ƙotalo ake. Mun yi boris, mun yi gudu, mun sha rana, mun yi wane ne, duka akan zaɓenka. Amma wallahi har yanzu aya kake gasa mana a hannu, babba na ƙotalo. To gashi kuma lokaci yayi, ga su Malam Dauda sun zo mana da ziyara, kuma gashi ya za a yi? A ai da ya kamata ka ce wani abu ko kalma ɗaya. To tun kafin ku shigo ake nuna mun lokaci yayi, na kin tsaya ne. Kuma dama wasu suna cewa ina da taurin kai haka.
Wannan bai kun magana da Malam Jamilu. Jiya ya same ka cikin mota kuma magana.
Malam Jamilu.
Ciyaman na wasu kwamiti.
Ok, ai na manta ne. Na a bari mai addu'a tun da kai kana jiran ayi Fatiha ne ko don yan yin Fatiha kare mu za ka yi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Wannan taro Allah kai mishi albarka. Wannan azumi da muke, Allah ka karɓa. Ibadojin da muke aikatawa, Allah ka karɓa mana. Idan mun yi kurakurai, Allah ka yafe mana. Muna roƙon ka ya Allah, ka ji tausayin mu, ka ji tausayin waɗanda suka rasa, waɗanda ba su da shi Allah ka ba su, marasa lafiya ka ba su lafiya, mamatan mu kai musu rahama ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wannan sanarwa ce wadda